Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
To fa, fitacciyar jarumar nan wacce aka fi sani da Nafisat Abdullahi ta cikin shirin Labarina tana mai bawa masoyanta haƙuri sakamakon ta ce ba za ta ƙara fitowa a cikin shirin Labarina ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. To fa, fitacciyar jarumar nan wacce aka fi sani da Nafisat Abdullahi ta cikin shirin Labarina tana mai bawa masoyanta haƙuri sakamakon ta ce ba za ta ƙara fitowa a cikin shirin Labarina ba. Sakamakon yawan aikace-aikacen da yake gabanta, kuma bai kamata a ce idan za a yi fim ba sai an jira ta har ta zo ta ɗauki fim ɗin. A daren jiya ne Asabar jaruma Nafisat Abdullahi ta wallafa wannan labari a cikin fejinta na Instagram, inda ta haɗa da wani maganganu masu daɗi ga fitaccen darakta Aminu Saira. Jarumar ta faɗa ta ce dalilin da ya sa ba ta ƙara fitowa ba shine ayyukan da suke gabanta kuma da business ɗinta, bai kamata a ce in ba ta gari ba a ce sai an jira ta har ta zo za a ci gaba da ɗaukan fim ɗin Labarina. To shine wannan jarumar ta gani gaskiya bai kamata ba a ce idan ba ta nan har sai an jira ta zo an ɗauki fim ɗin Labarina da ita. Ta ce a'a, hakan ba zai yiwu ba domin zai tsaida aikin. Ta ce kuma ya kamata a ci gaba da aikin ko da ba ta nan. Shi ya sa ta faɗi wannan maganganu masu daɗi ga fitaccen darakta Aminu Saira, inda take cewa gaskiya ta ji daɗin shirin ta ji daɗi da aka saka ta a wannan fim ɗin domin ya ƙara haskaka ta a cikin duniyar Kannywood. Kuma ta ce ba abin da ta ce sai godiya. Tana yi wa fitaccen darakta Aminu Saira godiya, kuma ta ce insha Allahu za su ci gaba da maganganunsu kamar yadda suke da babu wanda ya isa ya raba su. Idan yau na farkon ka zuwa wannan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa dai da mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.